BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Supermarket ɗinmu.
Al-Rahuz Data, zaɓin kowa.
Jama'a ku taho, harkar data nan ne matsaya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Allah sarki Karima, Allah baki lafiya. Na kuma gode wa Allah da ya tabbatar da cewa ni ne zaɓin da iyayenki suka miki. Amma ina so ki san wani abu. Iyayenki fa aiwatarwa kawai suka yi. Dan Allah ya riga da ya zaɓe ni a matsayin ni ne wanda zan zama mijinki. Sai ki gode wa Allah da Allah ya amsa addu'arki ya zaɓa miki miji na gari kamar yadda kike buƙata. Karima, yaya haka? Wannan hawayen da kike zubarwa ai bai kamata ki ma asararsa yanzu ba. Da kin bari sai ranar da aka ɗaura mana aure ni da ke, aka kawo ki gidana a matsayin matata. Kin ga a lokacin idan kina zubar da hawayen, zan tabbatar cewa kina zubar da hawaye ne saboda baƙin cikin samuna da kika yi. Ni kuma a wannan lokacin ina farin cikin samun ki da na yi a matsayin matata. Kin ji ko Karimata?
Honorable, wannan shine kwafin shari'ar da aka yi mata. Abin da ake tuhumarta a kai kenan wannan, in kuka duba duk za ku gani.
Barista, ba buƙatar mu sanin wace irin shari'a aka yi mata ba, kawai Sara ya za a yi ta fito shine buƙatar mu.
Eh, za ta fito, domin duk wani shiri mun gama shi. Amma sai dai da akwai wata matsala guda ɗaya.
Ma me yasa kuke haka ne lauyoyi? Duk yadda za a yi ku nuna cewa kes ba mai sauƙi ba ne ko kuma kes babba ne domin ku karɓi kuɗin mutane su kun yi. Me haka? Shikenan, shikenan, wace matsala ce? Wace irin matsala ce?
Wa abin da na so ka tambaye shi kenan.
To, gaya mana wace matsala ce. Menene matsalar?
Sarki, gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi wa matan nan ba.
Kash, dan ma ba a gaban ki aka yi ba. Ba ki ga wulaƙancin da aka mata ba kan abin da bai taka kara ya karya ba. Kuma ba ita ta ɗauka ba, ɗauka aka yi aka kawo mata. Allah sarki.
Allah sarki.
Abdulmalik! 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 Ina wannan sakaran mijin naki?
Allare ne. Kai ma kanka ka san cewa wannan haɗin babu yanda za a yi a ce ya yi daɗi. Domin ba sa ƙaunar junansu, kuma babu yanda za a ce an haɗa maɗaci da zuma a ce wai za ta yi daɗi. Bai wuce wutar gaba ce aka sake hura a tsakaninsu ba.
Hajara. Lafiya dai na ga kin zo nan kin zauna kamar kina cikin damuwa? Kin ga, ki gaya min idan wani abu yana damunki. Kar ki ɓoye min komai.
A tunanina, bayan tafiya Hajiya Sara, duk wani baƙin ciki da ƙunci ya riga ya yaye. Bayan bayyana kuma, farin ciki da murna za ta ci gaba da wanzuwa a cikin gidan nan. Bayan samun ka kuma da Allah ya sa, sai farin ciki ya ƙaru. A tunanina wannan farin cikin zai ci gaba da ɗorewa a haka, amma sai gashi bayan zuwanka komai ya lalace. Banda kuka babu abin da muke yi daga ni har momi.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi.
Yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta. Kamar yadda muka sanar muku, muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umman duniya. Muna ƙara godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Ubangijin talikai, akan daraja da ɗaukaka da Ubangiji ya ma wannan cibiya ta Alkausar. Tsira ga amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bincike da nazari shine burin cibiyar mu ta Alkausar da kuma nazari da abin da ta sa a gaba don sabunta magungunanta ga marasa lafiya domin al'umma, musamman ɓangaren maganinmu na cutar HIV da kuma masturbation, ma'ana wasa da al'aura. Maganinmu na HIV ingantacce ne wanda yake shiga cikin jini ya yi yaƙi da ƙwayoyin cuta, sannan ya zama kariya da duka mai ɗauke da cutar. Mun sake sabunta maganinmu na masturbation, cutar da take haifar da ƙanƙancewan al'aura da kuma zafin jiki da kuma saurin inzali, yawan bugun zuciya, sannan kuma yana taɓa ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na masturbation reformer daga kamfanin Alkausar. Daga cikin aikin wannan magani, yana wanke mara, ya fitar da dukkan wani cuta da ya haifar a cikin jikin ɗan adam, sannan a samu sauƙi da kuma izinin Allah. Har ga yau cibiyar mu ta Alkausar muna da magunguna na hawan jini da kuma ulcer da kuma ciwon hanta, basir, ciwon ƙoda, sikila da kuma malaria. Sannan mun sabunta magungunanmu da dukkan cututtukan da yake damun ku daga cibiyar nan taku ta Alkausar kan ma'aunin bincike da kuma inganta su. Da dukkan wanda ya sayi wannan magunguna na cibiyar mu ta Alkausar, insha Allahu za a samu dacewa da kuma waraka. Babban ofis ɗinmu muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, sabon titin Hausawa, daidai Sawaba Sabuwar Plaza. A cikin garin Kaduna muna kan titin Yakubu Gowon, daidai opposite da Mangal Plaza, cikin Santara Plaza, kusa da bankin UBA. Sannan muna da ofis a cikin garin Maradi, mutanen ƙasan garin Makka muna da wakilai a can. Sannan ko ina kuke a faɗin duniya, cibiyar mu ta Alkausar za mu iya tura muku da saƙon maganin mu insha Allahu a cikin awa 24 saƙon muku zai iso. Mun gode.
Wato wannan auren, da bakinki zaki kwashe albarka da ke cikin auren nan. Da bakinki zaki rusa zaman auren nan gaba ɗaya.
Allah hokke munyal. Na san ba sa son junansu ne. Wannan haɗin da za a musu bai wuce wata wutar gaba ce za ta sake ruruwa ba wacce ta fita da.
A tunaninki kenan. Ni a yadda nake kallo, na san alkhairin da ke cikin auren nan. Alkawari ne na riga na yi.
Shikenan, Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi.
Ai shi ne ma alheri. Ni fa ina so ki gane wani abu ɗaya. Na riga na yanke hukunci. Na kuma yi mishi umarni dole kuma ya auri abin da nake so ya aura. Ba na son ƙarin bayani akan wannan.
Insha Allah.
In gaya miki ƙawata, zaman gidan nan ya ishe ni. Allah, da na sani kawai nake yi a rayuwa. Na gaya miki. Bari riƙe wannan ruwan. A'a. Hajiya Sara. Hajiya Sara. Hajiya Sara. Daman kina nan? An kawo abincinki tun ɗazu. Ya kamata ki zo ki ci kar ya huce.
Ban ma san an kawo ba. To ku je, ga nan zuwa.
Sai kin zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa wannan wani irin al'amari ne haka. Na rasa wani irin matsayi nake a ciki. Ban san me yasa ya dage dole sai na yi rayuwa da ita ba. Gaskiya ina da na sanin matsayina a yanzu.
Ban taɓa ganin Momi tana zubar da hawaye ba, sai a kanta. Saboda ta san matuƙar ka aure ta, to ba za ka taɓa sanin daɗin aure ba. Rayuwarka za ta ci gaba da ƙuntata.
Zan iya jure komai a rayuwata. Zan iya haƙura da komai. Amma ba zan iya ganin hawaye yana zuba a fuskar mahaifiyata in bari ba.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Allah Ubangiji ka sani, har ga Allah na yi baƙin ciki da takaici da Umar Hashim ya tabbata ɗan gidan Matawalle.
Hajiya Sara, an kawo abinci ba tun ɗazu baki je kin ci ba.
To shikenan, ga nan zuwa.
Dan Allah ki zo mu je ki ci abinci.
To, zan zo, ki je ga ni nan.
To shikenan.
Kai.
Tambayar ki nake, ina wannan sakarar mijin naki?
Nana, yau ke ce a gidan namu?
Ni ce.
Idan babu damuwa, mu je waje mana mu yi magana.
Ba wannan ne ya kawo ni ba. Na zo ne in faɗa maka duk abin da za ka yi, kar ka ƙara sa mahaifiyata a ciki. Domin idan har kai kuskuren ka sa ta sa na aure ka, wallahi, wallahi ni ce zan zama ajalinka. Na dai gaya maka.
Wai na dama ke tunaninki a raye nake? Ai ni gwara mutuwa akan irin azabar da nake sha saboda soyayyarki.
Kunga, ni fa ba za a zo har cikin gidana a rinka raina min hankali ana min magana yaudara, magana kaskanci ba.
Na ga kamar wasa ka ɗauki gargaɗin da nake maka. Ka mai da shi kamar wata tatsuniyar 'yan fim. To bara in gaya maka wani abu. Idan kana ganin wasa nake yi, ka ƙara zuwa wajen ta ka gani. Ni kuma zan tabbatar maka abin da nake nufi.
A Nana, Nana, ba za a haka ba.
Ba inda za ka je, ban shirya ta kaba ba wallahi, ka tafi. Ba fa inda za ka je, muna nan da ni da kai.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin ma'aikatan Al-Amin Islamic and Herbal Medicine.
Cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna bisa tsarin addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar masturbation, wato istimina'i, wasa da hannu don biyan buƙata, musamman masu fama da irin su rashin sha'awa, fitan farin ruwa, Ƙanƙancewan gaba, saurin inzali, kai hatta tana kaiwa ga matsalar rashin haihuwa. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin masturbation, wato masturbation flush out. Wannan magani ana amfani da shi ne tsawon sati 2 kacal. Ina mutanen da suke fama da matsalar hepatitis, hepatitis B ne, A ne, C ne, in Allah ya yarda wannan cibiya ta tanadar maka ingantaccen maganin da za ka yi amfani da shi, za ka rabu da matsalar hepatitis. Ina mutane masu fama da ulcer, wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da diabetes, ku zo wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina mutane masu fama da matsalar jinnu, musamman mace, yawan mafarke-mafarke, ga yawan ɓacin rai, ba a mata komai ba za ka ji tana jin haushin mutum. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ku rabu da matsalar jinnu. Ina masu fama da matsalar sanyi, wato infection, irin su fitan farin ruwa, rikicewar al'ada, ƙaiƙayin gaba, jin zafi lokacin mu'amala. Wannan cibiya ta tanadar muku ingantaccen maganin da za ku yi amfani da shi. Ina masu fama da matsalar HIV, wasu na cewa cutar HIV ba ta da magani. Eh, ba ta da magani ne ga wanda ya yadda ba ta da magani, amma cutar HIV na da magani. Saboda haka wannan cibiya ta yi bincike cikin littattafan addinin Musulunci ta samo muku sahihin magani na HIV wanda za ka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya. In Allah ya yarda za ka rabu da matsalar cutar HIV. Ina macen da take fama da matsalar infection, wato sanyi, rikicewar al'ada, fitan farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, wata ma har da ƙuraje. Wannan cibiya ta tanadar miki maganin da za ki amfani da shi. Ina mutanen Libya, za ku iya samun mu a Tripoli ko Sabaha ko Misirata. Ina mutanen Cote d'Ivoire, za ku iya samun mu a Abidjan. Ina mutanen Ghana, za ku iya samun mu a Accra. Ina mutanen Kamaru, za ku iya samun mu a Ngaoundéré.
Babban ofis ɗinmu yana nan a Na'ibawa, Zaria Road a Top Plaza opposite Taj Bank. A birnin Kebbi kuma Rafin Atiku Royal Plaza shago na namba 10. Ina mutanen Nijar, za ku iya samun mu a Yamai, Maraɗi da kuma Agadas.
Wannan cibiya za ta aika maka saƙonka a duk inda kake a faɗin duniya.
Sai dai ka yi haƙuri zaki, domin ya ƙi amincewa da muradinka. Ya ƙi yadda, ya ce ba zai haɗa aurenka da Karima da kuma Hajiya Nafisa ba.
Amma ko idan har ban aure ta ba, to lalle za ta auri wanda ya fi tsanata a duniya. Kuma ni ba na da na sanin auren Hajiya Nafisa. Amma dole zan yi da na sanin auren Jibrin da Karima.
Ni kaina zaki, na so a ce ka auri muradinka. Ka auri Karima ko don irin son da ta nuna maka. Amma ka yi haƙuri, ka auri Hajiya Nafisa.
Karima ita ce macen da ta fi dacewa da ni a rayuwata.
A'a, ina zuwa kuma?
Wurin ki zan je.
Wurina kuma? Babu ɗan aike ne yau zaka zo da kanka?
Wannan saƙon ba na ɗan aike ba ne ba. Aike ne daga zuciyar da soyayya ta mamaye ta. Kin gane?
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofirci.
Malam Umar Hashim. Kana nufin zuciyarka ta ji kiran da zuciyata take maka?
Ai wannan zuciyar kullum sauraron kiranki take yi. Shi sa nace ya kamata in zo in kalli wannan kyakkyawar fuskar taki wacce take ɗibe min damuwa a koda yaushe.
Wannan fuskar domin kai aka yi ta.
Duk wani abu da aka zana akan fuskar nan saboda kai ne. Kalle ta.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ka gama kalla? Ka gama kalla na ce? Ha'a!
Ina so ka sani, kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa, kuma duk abin da ka gani ya faru da shi haka Allah ya rubuta masa. Sanin kanka ne, wani baya auren matar wani. Tsakanin Nafisa da Karima ta yiwu dukansu ba matanka ba ne ba, ko kuma akasin haka. Don haka abin da nake so da kai, za mu ci gaba da yin addu'a kamar yadda muka saba. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Rewa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba.
Dan Allah ku bani shawara. Kun ji halin da nake ciki. Dan Allah.
Dole za mu baka shawara, Umar. Yadda kake gaya mana gaskiya, kake ba mu shawara idan ba mu daidai ba. Dole kai ma ya kamata mu baka shawara. Tunda abin nan ya zamto da iyaye a ciki, ina ganin kamata yayi kawai ka haƙura ka bi umarninsu. Kamar haka zai fi.
Idan na amince da ƙudurinsu, zan rasa Karima. Yanzu kuna ji kuna kallo, za ku bari in rasa Karima? Idan na rasa ta, ya zan yi da raina? Kun san fa irin zan da nake mata.
Umar, Allah yana sane da halin da kake ciki. Saboda haka ma ya ce, fasabir sabaran jamila, ku yi haƙuri, haƙurin kuma mafi kyau. Saboda haka in kai haƙurin nan gaba kaɗan za ka ga alkhairin hakan.
Malam Umar, ka yi haƙuri, ka ƙara yin haƙuri. Babu abin da za mu iya ma tun da har mahaifinka ya yi magana. Ka ƙara haƙuri.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati. Siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Yanzu haka na zo ina garin Kano. E, duk matsalar da ke ga mutum ya yi magani, ya yi magani, bai san ko menene ba, to ya mini magana.
Sannu.
Yaya haka? Allah so. Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe.
Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba. Wayarsa kawai za ka buga. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Da kai da shi duk ɗaya ne a gurinmu. Amma fa wannan saƙo ne daga wajen ciyaman.
Amma me yasa kuka yanke wannan hukuncin ba tare da kun tambaye shi ba? Ba kwa ganin yin hakan zai iya haifar da ruɗani a tsakaninmu? Saboda kun san fashi ba shi da wani buri wanda ya wuce haka.
Malali, kowa fa mafitarsa yake duba a wannan rayuwa. Har a kullum ku nasibinsa da ɗaukakarsa kuke duba kuke bi. Me zai hana ka gwada sa'arka? Kuma ku samu naku nasibin, musamman a wannan lokaci na siyasa.
Wallahi Abdulmalik, mamaki kake bani, ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Maimuna, baki san illar so ba ne. Baki san tsananin zafin so ba. Ki dai ki gode wa Allah da bai jarabce ki da shi ba.
Kai ma ba Allah ba ne ya ɗora maka, zaluncin da kai mata ne Allah yake mata sakayya da haka.
Ko me za ki faɗa ki faɗa. Na riga na fawwala wa Allah komai. Insha Allahu sai na auri Nana. Kuma sai na wanke zunubina da ke cikin zuciyarta.
Allah ya ji kanka. Dan na san akan wannan muradin naka wallahi sai dai ajalinka.
Ka san Allah, filayen masu kyau ne sosai. Sai
Na gani. Tabbas wannan da wuri za a sai da gurin nan. Saboda na gani takardun original ne.
Original ne nake gaya ma, in kaga filayen fa, in kana ganin su da girman su, wallahi zaka gane cewa
A wannan baka da matsala. Da wuri za a sai da su wa'annan, na gaya maka. Baka da matsala da shi.
Shine abin da nake
Me zan baka?
Wani file din.
Kai. Kai, su ai wannan? Ka san su ne?
Ka san su mana.
A'a, a ina?
So su waye ne? Wallahi.
Kai zan wa wannan tambayar. Ni na san su?
Wallahi ka san su. Ka san su mana.
A ina na san su? Na taba ganin su ma? A'a, sun fa tafi da abin fa, ina gaya maka fa.
Shit! Shit! Ha! To amma ya ake suka san cewa da file na filaye ne a hannunmu?
Abin da nake tambaya kaina kenan. Kai ya kamata ma in tambaya.
Mu bi su mu karɓo to.
Da wuka a hannunsu fa.
Mu je mu karɓo.
Mu je.
Hello barista. An fa samu matsala yanzu yanzun nan.
Amma kai shawara.
Tabbas wannan dama ce a gare ni nima ta zo min da zan bar ƙasan wani. Ya kamata na karɓi wannan tayin kujerar domin nasara ce zalla a cikinta.
Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon Turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya Turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rijista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ranki ya daɗe, aiki ya kammala.
Ban taɓa jin gamsuwar cewa in na baka aiki ba za ka iya ba. Na baka aikin nan ne don na san cewa za ka iya. Don na san cewa wanda na bawa aikin kai ba jarumin leda ba ne ba.
Aka yi kiran ke daɗe. Ai aikinki kammalalle ne ranki ya daɗe. Ko da kuwa a ce rai zai yi halinsa.
Ka gama mun komai. Na tura maka sauran kuɗinka. Sai ka ji kirana.
Ba damuwa ranki ya daɗe. Na gode.
Allah sarki, Allah sarki Hajiya Sara. Kin ɗauka cewa ni mai son ki ce? Ina bin ki ne dab da dab, tip da taya, domin cimma muradina. Don haka ba ke nake wa aiki ba, kaina nake wa aiki. Waɗannan takardun su ne dalilin da ya sa na zama tamkar baiwarki. Yanzu kuma ni ce da wasan.
Caɓɗijan. Prison wata duniya. Babu shakka idan Allah ya taimake ni aka fidda ni daga cikin gidan nan nan da kwana 3. Lallai kuwa sai na hana su kwanciyar hankali. Domin duk yanda zan yi na shiga na fita da duk wani abin da suke ƙullawa a gidan Matawalle, wuyarta na zama free da duru. Sai na tarwatsa duk wani shirye-shiryen da suke yi. Sai na yi duk yanda zan yi. Sai na yi sanadiyar fitar da Umar Hashim daga gidan mai girma Matawalle.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi.
Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne, ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska, sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Taso Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Dr. Gambo Karmami, bayan kewaye ƙasashen Larabawa da domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya, yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sinafa Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko, shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka, ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo, tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila, ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila, duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'an nan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.